Ta ƙare musu. Makakku ne su, bugaggu ne su, duk ɗan Kwankwasiya ɗan ƙwaya ne. Barin gaya ma, ban ɗauke ma kowa ba. Bi da safe, bi da yamma, bi da daddare. Ka ɗauko fuskar Abba Kabir Yusuf ka ajiye ta anan. Ka ɗauko fuskar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ka ajiye ta anan. Ta wace ce wanda yake ɗaurewa 'yan gala gindi? Billahi allazi la ilaha illa huwa, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a wajen Allah ma ya fi Abba Kabir Yusuf. Ai ka buɗe abinci ma ai daraja ce, ai ya fi ka je ka buɗe gidan gala. Ai sai ma an rantsar da shi ma za a ci gaba da buɗe gidajen abinci don a taimaka al'umma, kowa ya je ci abinci ya tafi. Muna yaba wannan kafa da shi gidan rediyon na Freedom Radio wajen kai saƙo da aika saƙo ga ɗan talaka, ga malami, ga attajiri da basaraki, kuma baya nuna fifiko ga kowa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Babu shakka Malam Sharfaɗi, magana da ka faɗa gaskiya ne. Ana ta yanke-yanke, ana ta zanga-zanga. Ai duk gwamnatin da ka ganta tana zanga-zanga, iji fa Madugu, iji fa Madugu, Madugun guru maharaja kulba sharkar manda, Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, shi ne ya faɗa wa duniya, ya faɗa wa 'yan Kwankwasiya, ya faɗa wa 'yan siyasa, duk gwamnatin da kaga tana zanga-zanga, to wannan gwamnati lalatacciya ce. Shin gwamnatin NNPP kayan gwari masu tafiya nan da wata ɗaya lalatacciyar gwamnati ce? Da ɗan Kwankwasiya nake. Shin zanga-zanga ta halattacciya ce a demokuraɗiyya kamar yadda Madugu ya faɗa, ko ku haramtacciya ce? Kaga su a tasu haramtacciya ce, tunda sun faɗa sun ƙara faɗa wa duniya. To amma duka ba wannan ba, muna yaba wa jami'an tsaro, muna yaba wa hukumomi waɗanda suke da alhakin kula da harkar tsaro, musamman rundunar 'yan sandan jihar Kano, musamman hukumar tsaron farin kaya ta DSS, musamman rundunar sojan Najeriya da Civil Defense, suna ƙoƙari wajen tabbatar da zaman lafiyar al'ummar jihar Kano. Ai kaga, ai kan baka ɓata kanka lokaci, ai su ta ƙare musu, makakku ne su, bugaggu ne su, 'yan ƙwaya ne su. Bi da safe, bi da yamma, bi da daddare. Ai ita ce aƙidar 'yan Kwankwasiya. Ai bari in gaya maka, ai ƙarshen tuka-tiki ya zo, kuma shi duk ɗan Kwankwasiya a yanzu damiya da masu hankali ne su, wallahi iyaman laili za su yi wa kansu, sai su yi ƙoƙarin gama cika da imani, Allah a baki, Fir'auna a zuciya. Ai yaran Fir'auna ne, ai duk ɗan Kwankwasiya yaran Fir'auna ne. Bari in gaya maka, ai ba wani ɗan Kwankwasiya wanda zaka gan shi mai tunani, mai hankali, wanda yake da hankali a kansa, ba bugagge bane shi, ba mahaukaci bane shi. Alhaji kaga yana fitowa yana zanga-zanga, ko yana maganganu a social media, ko yana rubuce-rubuce a social media. An riga fa harkar nan an riga an gama ta.
Baka ganin akwai sauran ƙura ganin yadda tuni sun kai ƙorafi ofisoshin ƙasashen yamma?
Ok, sun kai ƙorafi yanzu? To kaga, kada ma duk wani ɗan jihar Kano ya ɓata kansa lokaci. Ai ƙorafi, ai Allah ya kai ƙorafi. Shi Allah yana nan a Allahnsa, kuma baya karɓar haramtaccen abu, tsarkakakken abu Allah yake karɓa. Kuma Allah ya ce shi baya zalunci, kuma ya haramta zalunci a cikin bayansa. Kuma kuka yi zalunci, kuma kuka ga zalunci, kuma zalunci ma sai nan gaba. Ai kaga, ai zaluncin da ɗan Kwankwasiya yayi a jihar Kano, tun daga manyansu zuwa na ƙananan su zuwa ƙanana, Ai Allah ba zai bar wa'annan mutanen ba. Kuma duk da na ga kai ya buga, an fara magagin mutuwa, magana fata kotu ya kamata duk ɗan Kwankwasiya fa ya kula, ya nutsu, hankalinsa ya da kansa, domin yanzu ba a cikin hayyacinsu suke ba. Duk ɗan Kwankwasiya ɗan ƙwaya ne, barin gaya ma, ban ɗauke ma kowa ba. Akwai dai masu mutunci a cikinsu waɗanda ba sa shan ƙwaya, waɗanda suke masu biyayya da iyayensu, amma mafi akasarin 'yan Kwankwasiya, bari in gaya ma, sun fi bauta wa Kwankwasa da Allah. Duk ɗan Kwankwasiya, bari in gaya maka, ya fi bauta wa Kwankwasa da Allah.
Amma cewa suke ba suna zargin kuna amfani da ƙarfin mulkin da kuke da shi a ƙasa ne kawai don ku danne musu nasarar da suka yi.
ƙarfin mulki Ai kaga tambaya da kai mun, ai Allah shine mai ƙarfin mulki, Allah shine mai mulki, Allah shine mai tafi da mulki. Babu wani mutum da ya isa abin da Allah ya ce ya haramta shi wani ya zo ya halatta shi. Kana ji na ko? Ai su zalunci ne ke bibiyar su, zalunci ba inda yake zuwa. Kuma duk lalacewar mutum, idan tururuwa ta ɗauko lalacewa, fuffuke take yi. Mu ba abin da ya shafe mu da wannan mutanen.
Amma an jiyo fa 'yan jam'iyyar nan ta NPP suna cewa babu haɗi, gwamna Abba Gida Gida ya zarce Dr.
Lafiya.
Nasiru Yusuf Gawuna ta kowane fanni.
Kaga Malam Sharfadi, abin da na ji wani ma ya fito kafar sadawa irin wannan taku mai albarka ta Freedom Radio, wannan shafin naku wanda yake ɗaukar bayanai na mutane aƙilai, wanda in kai bayani zai tafi duniya. Muna yaba wannan kafa da shi gidan rediyon na Freedom Radio wajen kai saƙo da aika saƙo ga ɗan talaka, ga malami, ga attajiri da basaraki, kuma baya nuna fifiko ga kowa. A nan gidan wannan tibin naku na Freedom, wannan shafin na Freedom, na ji wani mai suna wani Anas Abba Dala ya zo yana rantsuwa da girman zatin Allah, wai yana cewa Dakta Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi rantsuwa da girman zatin Allah, duka abin da ya faɗa ya ce wai Abba Kabir Yusuf wai ya fi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna tsoron Allah, wai Abba Kabir Yusuf ya fi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna san kishin al'ummar jihar Kano. To bari in gaya maka Anas Abba Dala, billahi allazi la ilaha illa huwa, bana shiga komar, bana shiga hurumin Allah, amma daga yadda fuska take, kyakkyawan fuska, mutum mai farar aniya, mai farar zuciya, ai abin da yake zuciyarka daga fuskarka ake kallonsa. Ka ɗauko fuskar Abba Kabir Yusuf ka ajiye ta anan, ka ɗauko fuskar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ka ajiye ta anan. Ta wace ce wanda yake ɗaurewa 'yan gala gindi? Ka ɗauko fuskar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ka ajiye ta anan, ka ɗauko fuskar Abba Kabir Yusuf ka ajiye ta anan, ka duba ka gani wane ne mutumin da a fuskarsa yake da alamu da ishi-ishin rahama a fuskarsa. Allah ne fa ya faɗa, ya ce ka dubi duk mutumin da ka kalle shi da farfara a fuskarsa, ka ɗaga makafa, ka kuma yi kyakkyawan mutumin kirki ne. Farfara da Allah yake magana a kanta, ai duk mutumin da Allah ya fito masa da farfara a fuskarsa, Allah yana nuna maka cewar wannan mutum ba mutumin banza bane. Kuma na rantse da girman Allah da ya halicce ni, Malam Sharfaɗi, Allah na tuba, astaghfirullah, billahi allazi la ilaha illa huwa, Dr. Nasir Yusuf Gawuna a wajen Allah ma ya fi Abba Kabir Yusuf. Dr. Nasir Yusuf Gawuna ya gama da iyayensa lafiya. Dr. Nasir Yusuf Gawuna ya fi Abba Kabir Yusuf tsarkakakkiyar zuciya a zuciya. Dr. Nasir Yusuf Gawuna ya fi Abba riƙo da addinin Musulunci. Dr. Nasir Yusuf Gawuna, bari in gaya maka, ɗan aljanna ne fiye da Abba Kabir Yusuf. Ina da yaƙinin haka, ina da yaƙini Dr. Nasiru Yusuf Gawuna sai ya shiga aljanna, Abba bai shiga ba.
Baka ganin za a ce ka kwaso da zafi?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai Gawuna ya shiga aljanna, Abba bai shiga ba. Ina gaya ma tsakanina da girman zatin Allah. Kuma wallahi Abba, Allah ya fi ƙaunar Gawuna da Abba. Ina gaya ma, kuma na rantse da girman Allah, yau Allah zai ɗauki ran Gawuna ya ɗauki ran Abba, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai Gawuna ya riga Abba shiga aljanna. Saboda ai kamala da fuska da kallon mutumin kirki da kallon mutumin da yake ɗan aljanna ne, ai sai da Nasiru Yusuf Gawuna. Alaji, kana kallon mutumin da fuskarsa babu rahama, babu alamun rahamar musulunci, babu kamala ta mutanen kirki. Alaji, kaga bari in gaya ma a wannan gabar, duk mutumin da ya ce mana kule mun ce mace kowaye gidan ɗan kanda ne Alaji, wani 'yan sanda ne. Mun shirya, ai mun gama da iyayenmu lafiya Alaji, ba wanda muke tsoro ba. Allah ya yi ikonsa. A ka fito yanzu duk mutanen da ka je ka hallaka, Malam Sharfaɗi, akwai mutumin da yanzu yana nan fa a kwance asibiti bai da lafiya. Ka san sanadiyar waye? Sanadiyar Abba Kabir Yusuf. Akwai wanda yanzu ya mutu sanadiyar Abba Kabir Yusuf. Akwai wanda yanzu ya haukace sanadiyar Abba Kabir Yusuf.
Amma sun ce wannan duk farfaganda ce kuke.
Kaga ai Allah ba azzalimi ba ne, Allah shi mai adalci ne. Allah ya haramta zalunci akan kansa. Shi Abba Kabir Yusuf a yanzu a yadda ta nuna Gawuna bai karɓi mulkin Kano ba, zai karɓa nan da 'yan kwanaki. Mu nema kyakkyawan zato, mu nema kyakkyawan Allah ya riko da hannuwansa, Allah kuma ya dafa masa. Alhaji Abba Kabir Yusuf ne fa Allah ya ɗauko mulki ya bashi. Allah kuma yakan tabbatar da mulki da kafirci, kuma yakan in tabbatar da shi da adalci. Ko ba haka ba ne ne? Shi ne nake gaya maka. Amma a yanzu a kamala a abin da aka yi wa al'ummar Kano, na rantse da girman Allah akwai mutumin da na sani kullum ƙarfe 3 dare sai ya tashi sai wa Abba Kabir Yusuf addu'ar da na rantse da girman Allah har ai sallah asuba yana gaya Allah, Allah kada ka tabbatar wa da Abba nasara a kotu.
Amma ta suka yi ɗimbin talakawa sun yaba da abin da suka shi sa ma suka ba su wannan ruwan ƙuri'u, kuma a yanzu ma suke ci gaba da yaba musu, gashi nan suna fitowa suna mamaye titina.
To ai kaga ai talakawa, ai 'yan Kano, ai Kano ta Dabo tumbin giwa, Kano santa ce ta kasuwanci. Alhaji kaga duk fa wannan propaganda da suke faɗa ta zanga-zanga, Alhaji ka shiga Kano, ka shiga kasuwannin Kano, duk inda ka zagaya mutane sun tafi suna ta kasuwancinsu, ba ruwansu da su Alhaji. Iya isu isu ne, 'yan Burkina Faso ne, 'yan Mali, 'yan Chadi, 'yan Niger, su fa suka tattara Alhaji suke wannan zanga-zangar. Ai ka kalli fuskokinsu duk gaba ɗayan wannan ƙasashen ne. Gudun hijira ne madiya kasa nan fa suke wannan zanga-zangar. Alhaji bari mu gaya maka, kuma ba za kuma duk wata barazana da duk wani rashin mutunci da za ku yi, da duk wani rubuce-rubuce da za ku yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, mun san gidanmu, kun san gidanmu, mun san gidanku, mun san inda kuke yawo, kun san inda muke yawo. In kere na yawo, zabo na yawo. Na rantsi da girman Allah da ya haliccan, 'yan Kano ne mu, iyayenmu 'yan Kano ne su, ƴaƴanmu 'yan Kano ne mu. Ba wani mutum da ya isa ya barazanar rashin zaman lafiyar jihar Kano. Za a yi hukunci, za a karanta judgment, kuma za a faɗi wanda yake da nasara a Supreme Court. Kuma duk mutumin da ya shirya fitowa, a shi wannan ba cewa za su fito su gidirba ma ba kaya, wani ma ba cewa shi in ba ba Abba ba ma zai fita daga musulunci, wani ma ba cewa shi in ba ba Abba Kabir Yusuf ba ma ya daina sallah. Ai aqidar su ce.
Wai ta suke duk wannan kuke ƙirƙirar musu zance.
Wani irin ƙirƙirar zance? Ba ga ƙirƙirar zance na da a social media. Anas Abba da nan ne fa yanzu in ka danna social media zaka ɗauko zancen sa yana cewa billahi lazi la ilaha illa idan aka yi mana rashin zalunci, aka yi mana adalci, aka yi mana zalunci, da mu da ƴaƴanmu da matayenmu da kowaye sai ya fito zigidar haihuwar fa zigidar fa za su fito kan titi. Haka fa Anas ya faɗa saboda lalacewar zamanin nan. Kaga wannan Anas ɗin wallahi ba ɗan Najeriya ba ne, billahi lazi ɗan Chad ne. Na taɓa zuwa zan tafi wace ƙasa ce, na sauka a wani iya, wallahi na gan shi a wajen fa yana bara da kwano, bara yana irin hakan na a taimaka a taimaka. Anas Abba Dalan wannan shi zai zo ya gaya mana mutumin da ya kalli Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya ce wai ya je ya buɗe gidan abinci. A to Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya buɗe gidan abinci a duniya, waye baya cin abinci? Ai ba wanda baya cin abinci. Ai ka buɗe abinci ma ai daraja ce, ai ya fi ka je ka buɗe gidan gala. Su nasu jagororin duk gidajen gala da suke jihar Kano su ne shugabannin gidan gala.
Ba ta aka yi gashi nan yanzu gwamnatin ta matsa wa gidajen gala ko ina ma sai
A ana da zuwa wasu gidajen. Ai mun san gidajen iyayen gidan nasu, ai ba a zuwa. Ai shi namu shugaban Dr. Nasiru Yusuf Gawuna mai fara'aniya kuma zababben gwamnan jihar Kano mai jiran rantsuwa da kaki da kaso, Ai gidan ai bari in gaya ba, ai sai ma an rantsar da shi ma za a ci gaba da buɗe gidajen abinci don a taimaka al'umma, kowa ya je ci abinci ya tafi. Amma dai ya fi a ce mu namu jagoran ya buɗe gidan gala. Ai muna da tarihin su, ai su jagoran nasu ai an gala ne, gidajen gala suke buɗewa. Yanzu Malam Sharfaɗi, da a ce ka buɗe restaurant da a ce ka buɗe gidan gala, wanne ne yafi? To saboda haka abin da muke gaya wa al'umma, kowa ya zauna cikin shiri. Dan APC, mu gode, mun gode wa Allah, mu alhamdulillah, mu ta mu te kyau. Mun ba mu zagi alƙalai ba, ba mu furace furacen tashin hankali ba, ba mu ce za mu kashe wani ba. Mu masu bin doka da oda ne. Duk ɗan APC ya zauna cikin shiri, ya zauna cikin doka da oda, ya bi umarnin jami'an tsaro, ya bi umarnin jami'an hukumar tsaron farin kaya. Duk umarnin da suka ba mu za mu bi. In sun ce in mun ce za mu yi zanga-zanga, sun ce kada mu yi, ba za mu yi ba. In sun ce mu zauna a gida ma za mu zauna, ba za mu fito ba. Mu ba ai mai gaskiya ai baya rigima. Ah, to kana da gaskiya, me kai ka zanga-zanga? Ai kaga a zo a yi hukunci, a tabbatar da hukunci, a karanta hukunci. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano wanda zai shekara 8 da izinin Allah. Alhaji, ai ina, ai an gama, ai an gama, Alhaji.